A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na mu amsa kiran Allah, shiri wanda muke karanto kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muminai ɗaya bayan ɗaya, daga na farko har zuwa wuri na 90. In Allah ya dan Allah ya ara mana numfashi da rai, za mu isa zuwa gare shi. Kan mu manta, a yau muna cikin kira na 10 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muminai. Muna magana ne akan riba, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu taqullah wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun, واتقوا يوما ترزقون فيه ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Waɗannan ayoyi suna daga cikin ayoyi na ƙarshe-ƙarshen sauka a cikin Alkur'ani, dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ke nuna mahimmancin a wannan hani, wanda ke nuna cewa lallai lallai al'umma dole ne su ƙara mai da hankali, su ji tsoron riba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen rayuwarsa ayoyi na riba sun saukan masa, kuma ya yi hani ga riba. Kuma a ƙarshe ƙarshe bayan shi ya yi hani da shi, ayoyi suka sauka kafin ya bar duniya. Daga cikinsu akwai waɗannan ayoyi. Allah subhanahu wa ta'ala yana tsoratar da bayinsa su rinka shiga harkoki na riba. Muna magana akan munin riba a nan rayuwa na duniya, wanda kamar yadda ake cewa da kunyan lahira gwara kunyan duniya, to mu ba haka muke cewa ba. To Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da kunyan lahira da na duniyan gaba ɗaya. Amma lallai riba tana kunyata mutum a duniya, kuma tana kunyata shi a lahira, tana wulaƙanta shi. Akwai wani hadisi mai tsawo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Samura ibn Jundub radiyallahu anhu, yake cewa wata rana muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma duk lokacin da ya yi sallah ko ya fito yakan ce mana akwai wanda ya yi wani mafarki, ya fassara masa. Idan babu wanda ya mafarki, sai shi ya faɗa mana idan shi ya yi wani mafarki a darensa da ya gabata. Saboda haka Samura ɗan Jundub yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana ba su labari, ya ce musu lallai shi ya ga mafarki a daren da ya gabata, kuma ba mafarki ba ne, bal yawo aka yi da shi, kaman yadda muka sani cewa mafarkin annabawa gaskiya ne. Kuma wani lokaci ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ra'aitu fi ru'ya ko arani fi kaza wa kaza. Wani lokaci mala'iku ne suke zuwa su ɗauke shi su tafi yawo da shi saboda su nuna mai waɗansu abubuwa. Saboda haka manzon Allah a wannan dare mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il sun zo sun ɗauke shi sallallahu alaihi wasallama, suka kai shi wasu wurare a wajen duniyan nan, ya ga abubuwan da ke faruwa, ya ga abubuwan da zai faru har wa yau a ranar tashin alkiyama. Ya dawo yake labarta ma mutane abubuwan da ya gani, yake cewa lallai na kasance ina cikin bacci, mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il, wanda a lokacin da farko bai faɗi sunansu ba saboda sun zo mai ne da siffan wasu mutane wanda bai san su ba, suka ɗauke shi suka tafi. Suka je suka nuna mai abubuwa masu ban tsoro. Daga cikin abubuwan da suka nuna mai sallallahu alaihi wasallama, kawai sun zo wucewa sai ya ga wani mutumi a kwance ana ta dukan shi. In aka ɗauki wani muƙamuƙi na ƙarfe aka fasa mai baki, kafin mutanen su je su ɗauko ƙarfen ko kuma su ɗaga hannu su ƙara dukan shi, sai bakin da fuskan ta dawo daidai. Daga nan kuma sai su ƙara buga mai, kafin su ƙara yin na gaba sai kan shi ya tarwatse, kafin su ƙara na gaba sai kan ya dawo yanda yake. Haka suka yi ta azabtar da wannan bawan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayan wanda suka taho da shi, ya ce su haye wannan, me wannan bawan Allah ya yi musu? Suka ce da kai dai mu tafi, labari na gaba, biyo mu ka sha labari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi waɗannan mala'iku. Yana cikin tafiya ya ga wasu mutane su kuma an tattara su ga su nan tsirara, maza da mata, suna ta kewaye wuta suna ihu, an ɗaɗɗaure su cikin kaca, yanda ka san ana jujjuya biredi a cikin wuta ko kuma a cikin inda ake yin biredi. Ya ce haka waɗannan mutanen ake jujjuya su, suna ihu suna bala'in kuka. A nan wurin ma ya tambaya ya ce waɗannan mutanen su wane ne kuma wani aiki suka yi? Aka ce ka bari, ba yanzu ba za a baka labari ba, kai dai ka zo mu tafi. Aka yi gaba, ya ga wani mutumi yana cikin ruwa, ruwa na jini, Gashi nan jajawur, teku ne na jini, yana ta iyo, yana ta iyo, zai mutu, yana ihu, yana neman taimako. Ga wani mutumi kuma a bakin gaba a tsaye da dutsuna manya-manya ya tara a bakin gaban. Sai wannan mutumin mai iyo ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, da ƙyar ya kawo bakin gaba. Shikenan, sai wannan wanda yake waje da dutse sai ya ɗauki dutse ɗaya sai ya jefa mai, sai ya fada cikin bakin shi, ya haɗiye dutsen yana ihu, sai kuma ya maida shi can cikin ruwan. Sai ya je ya ƙara iyo, ya ƙara iyo kamar zai mutu, ya sha da ƙyar, ya ƙara zuwa ya buɗe bakin shi, a ƙara wurga mai wannan dutsen, ya ƙara komawa. Haka yake ta yi mutumin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankalin shi ya tashi, ya ce shi kuma wane ne wannan? Kai, in takaita muku labari a ƙarshen wannan hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayan mun gama wannan balaguro, mun gama wannan yawo, na ga abubuwa na ban tsoro. Sai suka fara bashi labarin abubuwan da ya gani. Suka ce mai shi wannan mutumin na farko da kaga muna rotsa makai, muna tarwatsa mai baki da muƙamuƙin shi gaba ɗaya, wannan mutumi ne wanda yake a duk kwanan duniya yana wayi, in ya wayi gari sai ya gilla ƙarya ta bulughul afaq. Idan ya gilla wannan ƙaryan sai ta karaɗa gaba ɗaya duniya, sai duniya sun ji wannan ƙaryan, ko kuma duk mutanen unguwansu ko mutanen garinsu sai sun ji wannan ƙaryan. Haka kurin sai ya zauna ya gilla ƙarya. Allah subhanahu wa ta'ala zai ta mai wannan azaba har ranar tashin alkiyama. Mutane na biyu kuma wanda suke kewaye wuta, wanda suke ta ihu a cikin sarƙa, ana gaggasa su da wuta kamar yadda ake gasa kaza ko ake gasa biredi, haka za a ci gaba da gasa su har ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su, mala'ika Jibril, suka ce ai waɗannan su ne mazinata maza da mata. Allah subhanahu wataala ya tsare mu da zina. Shi kuma mutum na uku wanda ka gan shi a cikin wannan wuta, a cikin wannan ruwa, ruwan jini cikin teku, yana ihu, ana tura mai dutse a baki, yana komawa cikin wannan ruwan, ya ce wannan shine ma'abocin cin riba, wannan shine wanda rayuwan shi ya gina shi akan riba. Wannan shine muhalli shahid namu a cikin wannan hadisi. Wannan mutumi haka za a yi ta'azabtar da shi a cikin rayuwan shi. Allah subhanahu wa ta'ala zai ta'azabtar da shi har zuwa ranar tashin alkiyama kafin ya sa shi a cikin wutan jahannama. Wannan shine halin mai cin riba a lokacin da ya mutu ya koma ga Allah ko kuma yake cikin kabari. Allah subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da azabtar da shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da hora shi a cikin wannan mummunan azaba tare da waɗannan mala'iku wanda za su yi ta azabtar da shi a cikin kabari da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da riba. Kuma daga cikin haɗarin riba shine wani lokaci tana shiga cikin rayuwarmu ba tare da mun sani ba. Saboda haka mutum ya tsawaita bincike akan wani irin abinci yake ci, kuma ya sa tsantseni a wurin yanayin kasuwanci shi, musamman 'yan uwanmu masu yin canji, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa ha'a biha, illa ha'a biha, illa yadan biyadin. Dole ne ka rinka miƙawa ana miƙa maka, bai halatta ba. Yanzu a wannan zamani da muke, zamani ne na banki, zamani ne na electronic, zaka ga alert, zaka ga menene. Babu laifi idan mutum ya ce yana son canji, to ka tura mai kuɗi kai tsaye ta account ɗin shi, shi kuma ya miƙa maka kuɗi. In ya shiga account ɗin shi kamar ka danƙa mai ne. Amma ka ce kawo kuɗin, daga baya a sa mai account, ɗan wannan lokacin da aka ɗauka riba ta shiga, kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɓalɓalta wannan riba, sai ya ɓalɓalta wannan riba. Saboda haka mu mai da hankali, mu natsu, mu ƙara kulawa da irin dukiyan da muke ci. Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai tsare mu idan muka tsara kawukanmu. Daga cikin haɗarin riba, 'yan uwana masu kallo, mu sani cewa riba yana daga cikin almubiqat, yana daga cikin muhlikat, waɗannan manya-manyan zunubai, ƙasurguman zunubai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu suna da mubiqat. Ma'ana laifuka ne wanda suke halakar da bawa, suke halakar da mutum a duniya, kuma su sa shi cikin mummunan yanayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne ake ce ma alkaba'ir, manya-manyan laifuka wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya yafe su da kawai falalolin ayyuka da mutum zai rinka yi, sai mutum ya yi istighfari na musamman, sai kuma mutum ya yi alkawarin cewa ba zai koma zuwa ga wannan aiki ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani: ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Su irin waɗannan kaba'ir ɗin ba a yafe su haka kurin, sai mutum ya yi Aiki na musamman, kuma ya zauna ya yi istighfari da niyan cewa ba zai koma zuwa ga wannan aiki ba. Amma irin ƙanana ƙananan zunubai wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana alwala a kullum kwanan duniya sau 5, to babu wani zunubi cikin ƙananan zunubai da zai rage a jikin shi. Kamar yadda idan mutum wanka yake sau 5, babu wani datti da zai tsaya a cikin jikin shi. To haka ibada ko kuma haka salloli suke sa Allah subhanahu wata'ala ya wanke zunubai, waɗannan ƙananan zunubai kenan. Kamar yadda ya ce aljuma'atu ila aljuma'ati kaffaratu lima bainahuma. Idan mutum yayi sallan juma'a a cikin juma'a a cikin jama'a, kuma yayi sallan juma'a a cikin jama'a zuwa wani sati, suna Allah subhanahu wata'ala yana yafe ƙanana ƙananan laifuka da Allah subhanahu da ya ma shi wannan bawan ya yi ma Allah subhanahu wata'ala. Amma abin da ake ce ma alkaba'ir, Allah subhanahu wata'ala baya yafe su sai mutum ya yi istighfari na musamman ga waɗannan laifukan, irin su zina, irin su shirka, irin su قتل النفس بغير حق، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Duk wanda ya yi waɗannan ayyuka zai fuskanci mummunan azaba daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka riba yana daga cikin almubiqat, yana daga cikin alkaba'ir. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake faɗan almubiqat sai ya ce wa akulin riba, da cin riba. Idan mutum ya ci riba, to ya ci mummunar dukiya wanda in bai yi wasa ba, annaru aula bihi, Allah wutan jahannama ne za ta kankara wannan riba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Kuma mu sani cewa riba yana daga cikin sana'o'i wanda mutanen jahiliya suka kasance suna yi, musamman ita riban nasi, riba wanda take na jinkiri na ba da bashi. Idan mutum ya nemi bashi a bashi, ko kuma idan mutum ya nemi a bashi wani abinci, a bashi mudu ɗaya akan cewa zai biya da mudu 2. Wannan riba ya kasance a wancan zamanin sun ɗauke shi sana'a ne, business ne wanda suke yi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa musu cewa a halallahu bai'a wa harrama riba. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta kasuwanci amma kuma ya haramta riba. Wa halallahu bai'a wa harrama riba. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi wannan aya wanda muka karanta a yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Insha Allah za mu shiga cikin aya na gaba a darasi mai zuwa bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.